Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Dardumar VOA. Sunana Murtala Faruk Sanyinna. To a cikin shirin na wannan makon, gwamnatin jihar Sokoto ta mai da martani cewa saɓanin raɗe-raɗin da ake yaɗawa, ba ta da wani shiri na cire Sarkin Musulmi Muhammadu Sa'ad Abubakar. Mun yi tattaki zuwa birnin Jos na Najeriya domin gano muhimmancin hula a suturar Hausawa. Sa'an nan shahararren mawaƙin Afrobeat Rema ya kafa tarihi, domin kuwa waƙarsa mai suna Calm Down ta sami makallata na yanar gizo biliyan 1. Waɗannan da ma wasu labaran da dama da suka hada da na 'yan gudun hijira masu wasan barkwanci a kudancin California, yadda suke sauya ƙalubalen rayuwarsu ya zuwa labaran barkwanci da nishadantarwa da za su yi amfani da su, duka za su zo muku a cikin shirin. To za mu soma labaran da ke ɗaukar hankali ne da martanin da gwamnatin jihar Sokoto ta mayar kan cewa saɓanin raɗe-raɗin da wasu mutane da ƙungiyoyi ke yaɗawa, gwamnatin ba ta da wani shiri na cire mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammadu Sa'ad Abubakar. Biyo bayan rahotannin wasu kafafen yaɗa labarai da ke cewa akwai wani yunkuri na cire Sarkin Musulmin, mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya yi gargaɗi kan irin wannan yunkuri, yana mai cewa masarautar Sarkin Musulmi tana da girma da darajar da ya zama wajibi a kare martabarta. To amma gwamnatin jihar Sokoto a wata sanarwa ta yi Allah wadai da waɗannan labaran na ƙanzon kurege da ta ce ana yaɗawa domin wargaza kyakkyawar dangantakar da ke tsakanin gwamnatin da majalisar Sarkin Musulmi. Makallata biliyan 1 a kafafen yanar gizo. Kai, adadin abin da mawaƙin Najeriya Rema ya sami kaiwa kenan, inda ya kafa wani sabon tarihi da waƙarsa ta Calm Down da ya sake rerawa tare da Selena Gomez. Wanda ya sa Rema ya zama mawaƙin nahiyar Afirka na farko da ya sami kaiwa irin wannan matsayi, lamarin da kuma yake nuna wata gagarumar nasara ga ɗaukacin masana'antar waƙoƙin Afrobeats. Shi kuwa ɗayan shahararren mawaƙin Afrobeat na Najeriya, David Adeleke da aka fi sani da Davido, ya angwance ne da daɗaɗɗiyar abokiyar ƙawancensa Chioma Rowland a wani ƙasaitaccen bikin auren gargajiya a birnin Lagos. Kafin auren nasu a ranar Talata, Davido ya saki hotunan aurensu a shafinsa na Twitter mai #Chivido2024. Hula na daga cikin suturu masu muhimmanci a ƙasar Hausa, waɗanda suka sa ya zamo al'ada. Birni da ƙauye, babba da yaro, babu wata shiga da za ta kammala ba tare da an saka mata hula ba a ƙasar Hausa. Haka kuma al'adar Malam Bahaushe, a duk inda ka shiga a faɗin Najeriya da wasu ƙasashen nahiyar Afirka, za ka gan shi da hula a kansa. A kasuwa ne ko a wuraren aiki, wurin bukukuwa ne ko a guraren ibada, duk inda ka kalla fa huluna ne za ka gani rututu iri daban-daban waɗanda suke a kan mutane. Daga Jos, Ilyasu Kasimu ya duba mana muhimmancin sanya hula a al'adar Hausawa, ga kuma rahoton nasa.
Shagon Malam Amadu Kyari, wanda ke kan titin Bauchi Road a Jos Arewa ta tsakiyar Najeriya, baya rabuwa da jama'a. Kowa yakan shigo domin ya duba hular da ta yi masa ya saya.
Ana sa hula gaskiya sosai, kuma hula hawa-hawa ne. Akwai kindai, akwai kafi tangaran, akwai zanna, duka dai akwai su. Bambancin dai zare ne, tun daga gurin dinki ne. Zare akwai mai kyau, akwai ƙarami. Wanda dai an fi so dai zaren dai kananu dai, wanda dai ake irin masu ɗan ƙarfi-ƙarfi, sai in suka siyo kananun zaren su ma a musu, manyan dai su ma ana musu dai gaskiya. Kuɗi hawa-hawa ne gaskiya. Akwai ta 50,000 ma, akwai ta 30,000, akwai ta 15,000, akwai ta 10,000 dai zuwa sama dai hula. Hawa-hawa ne.
A ƙasar Hausa, wato kama daga Najeriya, Nijar, Ghana, Burkina Faso da dai sauran gurare a yammacin Afirka da Hausawa suke, hula wata aba ce da sai da ita ado ko kuma sutura ke kammala.
In ka kalli ƙasar Arewa, ko in ce ƙasar Hausa gaba ɗaya, ita hula tana da tasiri wanda ana mata kallon saka ta ma cikar kamalar mutum ne. Idan ka duba tun daga shekara ta 1191 zuwa 1200, za ka samu hula da rawani su ne suke da aika saƙo ga mutanen Arewa cewa wannan namu ne. Tun daga wancan zamanin sai ya zama hula an fi ba da muhimmancinta ga saka ta, ita ce take ba wa mutum kamalarsa a matsayin shi na ɗan Arewa, a matsayin shi na cikakken mutum.
To in mutum ko dogayen kaya ka sa, in baka sa hula ba, ko kamar yanzu ni example, ina ji na I'm not feeling comfortable, saboda ina ji na wani iri, duk a tsarge nake. Amma in ka sa dogayen kaya, ka sa hulan ka, kai kanka tafiyan ka zai canja, zaka ji kayi kyau, you are feeling comfortable.
Wannan al'ada ta sanya hula ta samo asali ne tun sama da shekaru 500. In aka yi la'akari da yadda zamantakewar yankin Afirka ta Yamma ta haɓaka dalilin cuɗanyar al'adun Larabawa da na 'yan asalin Afirka ɗin.
Bahaushe an san shi da sa hula. Dan ko gidan sarki ka je, misali ka je gidan sarkin Kano, za ka samu sai dole ka sa hula za ka iya ganin sarki. Haka zalika wasu ma sun ɗauki ma hula har ta wuce ma matsayin al'ada, ta zama matsayin addini. Saboda ko sallah za a yi, za a duba a ga waye mai hula a cikinsu, sannan sai a ce to bismillah malam kai mana sallah. Saboda ba ma Bahaushe kacal ba, za ka samu har wasu ƙabilu da dama za ka samu suna sa hula domin a matsayin ado, a matsayin kuma nuna wani abu da zai nuna mene, da zai nuna al'ada da gargajiya a cikin al'umma ta mutane gabaki ɗaya.
A al'adance da iyayenmu da kakanni, idan ma baka sa hula ba sai zama kaman kayi wani tsaraici ne, har ma ba za a iya baka dama ka ja sallah ba, ka gane? To sai zama cewa idan dai ka sa sutura ta Bahaushe, to hula ita ce take cika kamalar wannan saka sutura da kai.
Idan na ga namiji yana sa hula, yana burge ni sosai, kuma ina ganin shi da cikar kamala. Kuma idan mutum ya sa hula, ina ganin kamar duka adon shi ya fi kyau, kuma an fi ganin shi a cikakken Bahaushe idan mutum ya sa hula.
Kusan a yau babu inda za ka je a Najeriya da sauran ƙasashe na yammacin Afirka inda Hausawa suke, kama daga ofisoshi zuwa kasuwanni zuwa wuraren ibadu, bukukuwa da dai sauransu, da ba za ka ga cewa hula ita ke mulkin kawuna ba. Daga Jos a Najeriya, Ilyasu Kasimu, Dardumar VOA.
Ka taɓa ganin Bagobiri ko Kanuri? To tsage dai wani abu ne da ya samo asali tun zamanin iyaye da kakanni, wanda ke nuna asali ko kuma ƙabilar da mutum ya fito. Ɗaukar al'ada da muhimmanci a da ya sa a can baya kusan kowane gida yana da nashi wanzami na gado. To sai dai daga baya wasu mutanen na ƙorafi dangane da tsagen, wanda hakan ya sa ba su fiye yi wa 'ya'yansu ba. To ko yaya matsayin wannan a al'adar ta tsage yake a halin yanzu? Fatima Sale Ladan na ɗauke da rahoto.
Shekaru aru-aru tarihi ya nuna cewa ƙabilu daban-daban a faɗin Najeriya suna amfani da tsagen fuska a matsayin alama ta gane asali ko ƙawata fuska ko a matsayin wata alama ta nuna wadata ko neman lafiya ko neman tsari da sauransu. An fi yi wa mutane tsagen fuska ne yayin da suke ƙanana. Al'adar yin tsagen ta samu karɓuwa sosai a zamanin da. Wani masanin al'ada a ƙasar Hausa ya bayyana irin mahimmancin tsagen fuska musamman a zamanin baya.
Ana hasashen cewa tsaga ta samo asali ne ta dalilai uku. Dalili na farko, don gane al'umma da adana asali da tarihi. Sannan kuma ana yin tsaga don yin kwalliya. Sannan kuma ana yin tsaga don magance wasu cututtuka. A hakika a zamanin da ya gabata tsaga ta taimaka wa al'umma fiye da yadda baka tsammani. Don kuwa a wancan lokacin idan ana yaƙi tsakanin Katsina da Gobir, ta hanyar tsaga ce ake gane abokin gaba, ake kuma gane ɗan uwa. Inda ba tsaga sai ba Gobiri kashe ɗan uwan shi ba Gobiri, ba Katsine kashe ɗan uwan shi ba Katsine. Amma da an zo wurin yin yaƙi, da ka dubi ɗan uwanka da tsaga sai ce wannan namu ne. Wannan ya sa an samu zaman lafiya a wancan lokaci.
Sai dai zuwan zamani da kuma wasu dokoki na kare haƙƙin yara ƙanana sun sa wannan al'ada ta tsagen fuska ta ja baya sosai a cikin wasu ƙabilun.
Ina addini da zamani ya hana.
A mafi saboda kasancewa addinin mafiya a Hausawa sun amshi addinin Musulunci, to addinin Musulunci ya yi tasiri cikin rayuwarsu. Sannan kuma zamani shi ma ya zo da abubuwa waɗanda za a yi amfani da su a yi kwalliya da su. In ma gadon kake so, da kaje aka samu kayan zane na zamani, sai a yi maka tsagar ta gargajiya wadda sadda ba ka santa ka wanke ta ita, saɓanin tsagar gargajiya wadda ake amfani da tsaga in aka yi ta mutu raba. Yanzu kau akwai kayayyakin kwalliya da kayayyakin ado iri daban-daban wanda za ka yi amfani da su kai kwalliya sadda baka da buƙatar su ka wanke su ita.
Duk da tasirin da zamani ya yi a game da al'adar tsagen fuska, mutane da dama na alfahari da al'adar, yayin da wasu kuma ke da ra'ayi da ya sha bamban.
Ina alfahari da shi. Duk inda na shiga an san ni Kanuri ne. Gaskiya ina alfahari da shi. Wa 'ya'yana su ma zan umurce su su yi wa 'ya'yansu. Gaskiya ina alfahari da shi.
Ni wannan zanen ni ina son shi. Saboda dalili abin da yasa duk wanda kika gani a duniya idan aka ce yau ga yaren shi zai ji daɗi a ce wannan yau shine yaren shi. Shine yasa ni har gobe ina fariya da su, ina jin daɗin su kuma.
Wannan yan gado ce, saboda ina tun jariri suke mamu gado, kuma tun da aka yi mun gaskiya ban ce da na sani ba.
Wasu daga cikin ƙabilun Najeriya da suka fi yi wa mutanensu tsagen fuska sun haɗa da Jarawa a jihar Filato da kuma Yarbawa a jihohin Oyo da Ondo da kuma Hausawa da Bare-bari da kuma Nufawa. Masana sun ce dokar kare haƙƙin yara ta shekarar 2003 ta taka rawa wajen raguwar wannan al'ada ta tsagen fuska, domin ta tanadi tarar kuɗi har naira 5,000 ga iyayen da aka samu da laifin yi wa 'ya'yansu tsage. Duk da dokar, amma al'adar ta ci gaba a wurare da dama. Fatima Sale Ladar, Dardumar VOA.
Akasarin wasannin barkwanci a ƙasar Amurka an gina su ne bisa tafarkin 'yancin bayyana ra'ayi da faɗar albarkacin baki. Wannan ne ya ja hankalin masu wasan barkwanci 'yan gudun hijira a kudancin California suke sauya ƙalubale da kuma matsalolin rayuwa da suka fuskanta ya zuwa labaransu na barkwanci. Jenia Dolot ta haɗa mana wannan rahoto.
Duk lokacin da na faɗa mutane ni 'yar Cambodia ce, sai su ga kamar Samoan ce. 'Yar wasan barkwanci daga Cambodia, Linson, ta zo Amurka tana da wata 6. Babana yana da cin zarafi, ka san me nake nufi? Bai san abin da ya kamata ba. Lamarin ya ƙara ta'azzara.
Y'all ready for my show? Come on.
Sannan ta gano wasan barkwanci.
My dad was abusive.
Babana yana da cin zarafi, ka san me nake nufi? Bai san abin da ya kamata ba. Kamar yadda yake a Cambodia, ina tsammani inda maza suke maza sosai kuma ba su san yadda za su sarrafa kansu ba. Wannan shine yadda na girma, kuma ina amfani da abin da ya faru a barkwancina. Ina ɗaukan abin da ya faru in mayar da shi abin ban dariya, kuma abu ne mai kyau saboda mutane suna son shi.
When you're yourself.
Cambodia, sansanin 'yan gudun hijira da mutane ke fama da yunwa. Eh, yunwa nake ji.
I'm starving.
To muna godiya sosai da kuka kasance tare da mu a cikin shirin Dardumar VOA. Ni ne naku, Murtala Faruk Sanyinna. Domin samun labaran nishaɗi sai a tuntuɓe mu a shafinmu na intanet wato voahausa.com ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da Instagram da kuma YouTube. Haka kuma za ku iya bibiyar shafukana na Facebook da kuma Instagram a Murtala Faruk Sanyinna. Kuma kada a manta a yi liking, a yi sharing kuma a yi subscribing. Na bar ku lafiya.